Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna ci gaba da karanta muku littafin mai suna Ƙaiƙayi kashi na biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Labiba ta yi dariya sosai sannan ta tsagaita ta ce, kar ki ga laifinsa, kishi ai gaskiya ne. Ke abin ma har dariya ya baki, ni kuma wallahi yanda yake nuna masifar kishinsa a fili haushi yake bani, ai da yana sona ba zai ƙara auren wata mace bayan ni ba. Labiba ta girgiza kanta ta ce, dan namiji zai miki kishi ya ba wai yana nufin baya son ki ba ne. Ba wai yana nufin baya son ki ba ne, zai ƙara aure ne saboda yana ra'ayin mace fiye da ɗaya. Wannan ɗabi'ar maza ce, ra'ayin ƙara aure Sumayya. Sumayya ta ɓata fuska ta ce, haka ne, amma yanda nake ganin wasu mazan idan sun ƙara sabon aure suna wulaƙanta matarsu ta farko, ni kan gaskiya ba zan iya ɗauka ba, sai dai duk irin abin da zai faru ya faru. Amma ko da zan yi yawo tsirara sai na tarwatsa farin cikin Siyama. Labiba ta ce, bar shegiya, za ta gane shayi ma ruwa ne, sai mun bambance mata tsakanin aya da tsakuwa, sai ta yi nadamar auren Siraj a rayuwarta. Sumayya ta yi tagumi ta nisa mugun ƙudurin da ke cikin zuciyarta akan wallahi yayi muni ƙawata, ban san yadda zan misalta miki irin kalar tuskun da zan jefa rayuwarta ba, amma fa ɗazu da na kira ta kar ki so ki ga yadda take zagi na son ranta akan za ta auri Siraj. Tabɗijan, lallai yarinyar na wuyanta ya isa yanka, zagin ki fa kika ce ta yi. Haƙiƙa ta ɗebo ruwan dafa kanta, saboda wallahi ba za mu yi mata da sauƙi ba, babu tausayi ko rahama a cikin wannan lamarin. Ai kin san ba zan miki ƙarya ba, wa ma zai tausaya mata za ta san ta auri mijin Sumayya? Sai na nuna mata ni ba kanwar lasa ba ce akan kishiya, zan iya aikata kowane irin mugun abu a duniya matuƙar burina zai cika. Labiba ta ƙyalƙyale da dariyar ƙeta sannan ta ce, baki da sauƙi Sumayya, lamarin ki babu imani ko tausayi a cikinsa. Ni ce ko wasa ko aiki na, ke dai ki buɗe kunnuwanki da ki buɗe idanuwanki ki saurari abin da zai biyo baya. Lallai kin cika baƙar kishiya guguwar annoba, ganin ki da jinki ba alkhairi ba ne. Ki dai ce Siyama ta shiga tara ba, ki ce dai Siyama ta shiga tara ba ma uku ba. Sumayya ta ji daɗin kirarin da Labiba ta yi mata, murmushi kawai take tana nasa irin hukuncin da za ta yi wa Siyama a ranta. Can ta dogon numfashi ta ce, ƙwarai da gaske ta shiga tara, domin sai na sanya ta cikin uƙubar rayuwa. Sallamar Suraj ne ya katse mata hanzari. Ciki ya shigo hannunsa ɗauke da briefcase. Su Sumayya suna ganin sa sai da kowacce ta sha jinin jikinta. Cikin fargaba Sumayya ta miƙe tsaye ta ce masa, sannu da zuwa Hubbi. Suraj ya kalle ta sannan ya juyar da kansa gefe cikin sanyin murya ya ce, lafiya ƙalau. Yana kai ƙarshen maganar sai ya nufi room ɗinsa. A gajiye Labiba dole ta miƙe tsaye ta ce, Sumayya, ni zan wuce gida yanzu, Allah ya sa dai bai ji abin da muke tattaunawa ba. Sumayya ta yi murmushi ta ce, daɗina da ke akwai ki da tsoro, ke fa bai ji abin da muke faɗa ba. Labiba ta fara tafiya ta waigo ta ce, Allah ya sa bai ji ba ɗin, sai an jima. Ki kwantar da hankalinki ƙawata, bai ji ba, mu jima lafiya, cewar Siyama. Labiba da saurin da ta fice daga cikin gidan ta nufi gidan mijinta saboda tana masifar tsoron Suraj. Kullum idan ta haɗu da shi ta gaida shi baya amsawa domin ya tsane ta a ransa sosai. Ficewar Labiba ke da wuya Sumayya ta nufi room ɗin Suraj, tana shiga ta isko har yayi wanka ya sanya kayan shan iska. Kwance yake saman yalwataccen gadonsa, idanuwansa lumshe domin ya gaji sosai. Sumayya ta iso har inda yake ta aza kanta saman kafaɗar ƙirjinsa ta ce, Hubbi, ya kasuwanci? Hope komai yana tafiya daidai. Suraj ya buɗe fararen idanuwansa sai a fuskar Sumayya ya ɓata fuska kamar ya ga kashi ya ce, alhamdulillah. Sumayya bata ji daɗin irin yadda yake mata magana ba kamar baya so. Amma da yake ta san halin mijin nata sai ta daure ta ce, wai me na yi maka da kake amsa min magana da ƙyar Hubbi? Suraj ya ja dogon numfashi ya ce, Sumayya kenan, kina bani matuƙar mamaki, tun ba yau ba na ce miki daina mu'amala da Labiba saboda ko mijinta haƙurin zama yake yi da ita. Amma sai ki watsar da magana ta kina yin abin da kika ga dama. Sumayya ta shagwaɓe fuska da maraicewa kamar za ta yi kuka ta ce, haba mijina, so kake in yi mata wulaƙanci? Ni fa saboda mu'amalar da muke da juna illa idan ta ɗauko turarurruka masu ƙamshi ta kawo min in siya, saboda haka ka yi haƙuri idan zuwanta gidan nan ya ɓata maka rai. Suraj ya shafi fuskar ta ya ce, ba komai, ki yi min wani laifi ba, ki dai yi taka tsantsan da ita, shine nasiha ta a gare ki. Duk yanda kake so haka zan yi Hubbi, cewar Sumayya cike da matuƙar fuska da kisisina. Suraj ya yi murmushi da ke ƙayatar da fuskar sa ya ce, matata na gode sosai Sumita, ka daina yi min godiya Hubbi, matsayinka ya wuce tunaninka a wurina, ni ma kina da babban matsayi a zuciyata mai Sumi, cewar Suraj ya ƙara manne ta a jikinsa. Sumayya narkewa ta ƙara yi ko ba komai ta ji daɗin kalamansa zuwa gare ta. Suraj bai sake cewa komai ba, barci ya awon gaba da shi yayin da Sumayya ta kasa rintsawa akan tunanin auren da mijinta zai ƙara. Ta ƙudurta a zuciyarta sai ta ga bayan Sumayya, sai ta yi mata abin da har abada ba za ta taɓa mantawa da ita ba har ƙarshen numfashinta. Sake-sake ta kama yi tana tunanin mafita akan yadda za ta ɓullo wa al'amarin. Baban su Siyama ne ya dawo daga kasuwa, Umma ta shimfiɗa masa tabarma tare da kawo masa abinci da ruwa a gabansa. Bayan ya yi bismillah ya fara cin abinci cikin nutsuwa, ya gama ya yi hamdala ga Allah sannan ya dubi Umma ya ce, Hajara, ya hidimomin gida? Ina fatar akwai komai na nau'ikan abinci.
Umma ta yi murmushi ta ce, "Alhamdulillah mai gida, akwai komai na abubuwan abinci." Baban ya ce, "Masha Allah, haka nake son ji. Ina takardar da nace Siyama ta rubuto sauran kayayyakin da ba a siyo mata ba? Bari in ɗauko maka, tun ɗazu ta rubuta kafin su wuce Islamiyya," cewar Umma. Miƙewa ta yi tsaye ta shiga ɗaki ta ɗauko wa baban takardar. Amsawa baban Husna yayi ya karanta takardar yana murmushi ya ce, "Babu damuwa, ki gaya mata za a siyo duk abubuwan da ta rubuta." Umma ta ce, "Zan gaya mata." Baban Husna ya ce, "Hajara, tashi ki ɗauko min filo in ɗan kishingiɗa." Umma ta miƙe tsaye ta ce, "To malam." Shigewa ta yi cikin room ɗinta. Baban Husna yana zaune shi kaɗai sai ga Siyama sun dawo daga Islamiyya. Suna ƙarasowa wurin babansu suka durƙusa har ƙasa suka ce masa, "Barka da yau baba." "Barka dai yaran albarka. Ya makarantar? Ina fatan kuna karatu sosai." "Alhamdulillahi," suka faɗa a tare. Miƙewa tsaye suka yi sai ga Umma ta fito riƙe da filo a hannunta. Tana fitowa ta gansu fuskarta ta faɗaɗa da firfishi ta ce, "Siyama, har kun dawo?" Siyama ta ce, "Eh Umma, mun dawo." "Allah ya muku albarka. Shige ciki ku ci abinci." Husna ta ce, "Amin umman mu." Shigewa ɗaki suka yi suka bar Umma zaune ita da Baba suna fara fira cikin kwanciyar hankali. Su Siyama suna shiga cikin ɗakin suka cire kayan su, suna ta dinga linke kayan islamiyyar su kamar yadda suke da karin guga. Siyama shiga toilet ta yi ta watsa ruwa domin ta ji daɗin jikinta. Tana fitowa Husna ta dube ta ce, "Har kin gama wankan, anti?" Siyama ta yi zaman kujera kamar ba za ta yi magana ba, sai san ta ce, "Na gama, ki shiga ki yi kima." Tana gama linke tufafin ta sanya cikin akwati, sannan ta zo ta zauna kusa da Siyama tana jin numfashin juna. Ta ce, "Kafin in shiga wanka anti, ina so in baki wata shawara." Siyama ta ɗago idanuwanta ta kalle ta tare da mayar da hankalinta kacokan wurin Husna ta ce, "Ina sauraron ki." Husna ta muskuta da rasuwar da kanta ta ce, "A ganina ya kamata idan za ki iya ki fita harkar Siraj, saboda kin ga matarsa masifaffiya ce, ko aurensa kika yi babu ke babu kwanciyar hankali sai tashin hankali. Kuma kin gaya min ta sha kiran ki da yi miki text message akan ki fita sabgar mijinta. Anti, ba fa za ki iya kishi da wannan matar ba." Kalaman Husna ya yi tasiri a zuciyar Siyama domin ita ma tana yawan jin fargaba da faɗuwar gaba akan soyayyarta da Siraj. Amma ya za ta yi ta cire soyayyar Siraj a zuciyarta lokaci guda? Ta san idan ta ce za ta iya ta yi ƙarya, saboda soyayyar Siraj tana mamaye jinin jikinta da zuciyarta. Ba ta da wani buri illa ta kasance matarsa ta sunna. Cikin mutuwar jiki da sanyin murya ta ce, Husna ke Cikin mutuwar jiki da sanyin murya ta ce, "Husna, ke ƙaramar yarinya ce, baki san menene soyayya ba, baki san daɗinta ko ɗacinta ba. Sannan an gaya miki fitar da so a zuciya abu ne mai sauƙi sosai? Ba abu ne mai sauƙi ba ka cire ƙaunar wanda kake so a zuciya ba. Wanda haka zan gaya miki gaskiya, ba zan iya rabuwa da Siraj ba domin ya riga ya zamo jinin jikina. Kuma anti, ni ba komai nake jiye miki ba illa auren tashin hankali, saboda ba kya son fitina da tashin hankali a rayuwarki. Matar Siraja ko daga jin muryarta za ka san fitinanniya ce." Siyama ta ɗauko kayan kwalliyarta ta fara shafa lotion masu ƙamshi. Kallon Husna ta yi, fuskar ta babu alamar damuwa, ta ce, "Ki kwantar da hankalinki ƙanwata. Duk abin da Allah ya ƙaddara wa bawa da shi babu makawa sai ya same shi. Sannan ni na dogara ga Allah Maɗaukakin Sarki, bana tsoron matar Siraja ko kaɗan a rayuwata domin na san bata isa ta cutar da ni ba sai da izinin Ubangiji. Saboda haka na fawwala wa Allah lamarina." Husna ta girgiza kanta alamar gamsuwa ta ce, "Kin yi komai anti tun da kika dogara ga Allah Ubangijin talikai, saboda haka ki dage da yawan addu'o'i tare da neman zaɓin Allah." "Da yardar Allah zan dage da yawan addu'ar neman zaɓin Allah," in ji Siyama bayan ta kammala kwalliyarta. To Allah Ubangiji ya tabbatar mana da abin da To Ubangiji Allah ya tabbatar mana da abin da ya fi zama alkhairi, cewar Husna. Tashi ta yi tsaye ta kalli Siyama ta ce, "Ni zan shiga wanka." "Ok, sai kin fito." Husna ta shige cikin toilet bayan Siyama ta gama kwalliyarta, ta nufi wardrobe ta ɗauko atamfarta ash colour, ta sanya turare ta feshe jikinta, ta koma saman gado ta zauna. Can wayar ta yi kuka alamar text message ya shigo. Sanya hannu ta yi ta ɗauko phone ɗin tare da buɗe saƙon kamar haka: "Siyama, ina gargaɗin ki da babbar murya akan ki ta hanyar Siraj saboda ni kaɗai ce matarsa a duniya. Sannan na fi ƙarfin in haɗa miji da duk wata ƙazamar mace. Ina yi miki kashedi ne ba domin tsoro ba, sai dan saboda kada ki jefa rayuwarki cikin ƙunci da haɗarin rayuwa. Amma ba zan sake bin ki da lallama ba. Kuma duk abin da ya biyo baya idan kika auri mijina, kada ki yi kuka da kowa, ki yi kuka da kanki. Saƙo daga Sumayya, farin cikin Siraj." Tana gama karanta saƙon ta fito daga cikin text message tare da yin nannauyan ajiyar numfashi. Jingina jikinta ta yi saman filo cike da matuƙar zulumi da fargabar aurenta da Siraj. Ta tabbatar duk abin da Sumayya take faɗa za ta iya aikatawa ta salwantar da rai matuƙar akan mijinta ne. Siyama ta sa a zuciyarta komai za ta yi masa sai ta sa a zuciyarta komai za ta yi mata sai ta auri mijin nata.